يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان. يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Dangin godiya da yabo ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, siran Allah da amincinsa ya tabbata bisa ga fiyayyen halitta annabinmu Annabi Muhammad da alayen gidansa da sahabbansa da waɗanda sun kabi gurabunsa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan safiya mai albarka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na koyar da Alkur'ani mai girma. Shiri ne da muke kawo muku a Gaskiya TV kowace ranar Litini da ranar Laruba da kuma ranar Juma'a. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan bawan Allah da shi ne wanda ya zamo sanadiyan samun wannan gidan talabishin mai albarka, wadda ta zo ta wasa musulunci, ta yaɗar da addinin musulunci a doron kasa duk inda musulmi ka samu kanka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya biya masa bukatunsa, ya kiyaye sa da kiyayewan shi, sa'an nan kuma ya sa albarka mai yawa a cikin arzikinsa, ya kiyaye iyalansa. Ma'aikata a cikin wannan gida mai albarka su kuma Allah ya biya musu bukatunsu, ya kiyaye su da kiyayewansa. Da ku kuma da kuke kallon mu a gidajenku muna karatu tare, Allah ya kiyaye mu duka baki ɗaya, ya ba mu albarkan Alkur'ani, ya ba mu ladan Alkur'ani kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana bayani. Karatunmu na wancan sati mun kwana ne daidai ga inda muke bayani dangane da wurin fara karatun Alkur'ani, isti'aza ko kuwa a'udhu billahi minash shaitanir rajim da ake karantawa gabanin a shiga karatun Alkur'ani. Menene matsayin shi, menene kuma hukunci na isti'aza a wurin karatun Alkur'ani? Duk da cewa mun faro, amma sabida la'alla wani bai bibiye mu wannan rana ba, za ka iya bibiyan mu yau. Za mu ɗan koma baya kaɗan saboda karatun ya kwanta ma kai da kake kallon mu. Har wa yau kada ku mance, za ku iya turo karatu akan nambar WhatsApp da ke kan akwatin talabishin ku, aya ɗaya, aya biyu, saboda mu duka mu yi musharaka ko kuma mu yi tarayya a cikin karatun gabanin ma mu shiga cikin karatu ko kuma koyar da karatun nan ɗaya bayan ɗaya in Allah ya yarda. In ka turo sai ka faɗi sunanka da kuma inda kake turo karatun, sa'an nan in akwai gyara za mu yi gyara, kuma ba gyara sai mu tabbatar cewa karatu ya yi. Allah ya ba mu duka ladan karatun Alkur'ani. Ita al-isti'aza, abin da ake nufi da shi shine bawa ka yi ka dogara akan Allah kuma ka nemi katanga daga a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye, da kuma ka nemi kiyayewa da tsari a gun Allah subhanahu wa ta'ala daga wannan shaitani jefeffe. Wannan shine abin da yasa in za ka yi karatun Alkur'ani kake karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Abin da kake faɗi kenan, ka ce kana neman tsari daga Allah subhanahu wa ta'ala, ya yi maka tsari, ya yi maka katanga, ya kiyaye ka ga barin shaitani wanda yake jefeffe. Wannan shine abin da kake faɗi a wurin da zaka karanta Alkur'ani, ka ce a'udhu billah minash shaitani rajim. Hukuncin a'udhu billahi minash shaitanir rajim ɗin nan, malumma baki ɗaya na Alkur'ani sun dace kan cewa shi isti'azan ko kuwa ita isti'aza abin buƙata ne ga dukkan wanda ya nemi karatun Kur'ani. Ma'ana ana buƙata wurin duk wanda zaka karanta Alkur'ani Ka yi isti'aza, mana ka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Amma sai sun ka yi saɓani a wurin cewa shin isti'azan nan wajibi ne ko kuwa ba wajibi ba ne, ko kuma shin wajibi ne ko mustahabbi ne. Wurin ne sun kai saɓani, amma su duka sun dace cewa abu ne da yake ana bukatan ka yi. Amma zai yi a bukaci ka yi wani abu, in abin nan ya zama wajibi an bukaci ka yi ne, in ka yi za ka samu ladan, ba ka yi ba ka yi laifi, wajibi kenan. Amma kuma in ya zamanto mandub ko kuma mustahabbi ne, in ka yi ka samu lada, domin ka yi kwaikwayo da koyarwan Alkur'ani, ka yi kwaikwayo da koyarwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma jumhurin malumma, mafi yawancin malumma na Alkur'ani, sun tafi cewa yin a'udhu billahi minash shaitanir rajim a wurin karatun Alkur'ani mustahabba ce, mana an so ka yi, ba wajibi ba ne. Za ka karanta Alkur'ani, an so ka yi lokacin da za ka fara karatun Alkur'ani. Sai sun ka doki wannan horo da Allah ya hore mu a cikin Alkur'ani mai girma ɗin nan, wannan horon a cikin Suratul Nahl, horon nan horo ce mandubiya, mana Allah na horon mu ne, amma wannan ba wajibi ba ne. Allah na muna horo ne, horo akan so, Allah na son mu yi ne, amma ba horo ne na wajibci ba. Inda Allah subhanahu wa ta'ala ke gaya mana a cikin Suratul Nahl: fa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, duk lokacin da zaka karanta Alkur'ani ko ka karanta a yayin da zaka karanta Alkur'ani, ka nufi karatun Alkur'ani, to in ji Allah wai ka nemi sari. Kaga fasta'iz nan gan horo annabi Allah subhanahu wa ta'ala ke horo, amma wannan horo maluma sun ka ce horo ne na ana so, an so ka yi. Fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, ka nemi sari daga Allah subhanahu wa ta'ala ga barin shaitani jefiffe. Wannan shine abin da jumhurin malumma sun ka tafi kan cewa yin karatun isti'aza mustahabba ce, amma ba wajibi ba. Wa'yansu malumman kuma sun ka ce a'a, wajibi ne in zaka karanta Alkur'ani a wurin farkon karatun Alkur'ani to ka karanta a'udhu billahi minash shaitani arrajim. Su kuma sun ka doki wannan aya na fa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi minash shaitanir rajim akan cewa horon da Allah ya nan horo ne na wajibci. Shi yasa idan baka yi ba a wurin farkon karatun Alkur'ani, sai baka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba, ka yi laifi, kuma Allah zai kama ka akan wannan laifi da kai. To wannan a taƙaice shine abin da malumma sun ka ƙari juna a wurin isti'aza, cewa in ka yi wajibi ne ko, amma mafi ingancin zance shine an so ka yi, in ka karanta ko ka yi kana da lada kan yin wannan, don ka yi kwaikwayo da koyarwan Alkur'ani, kuma domin ka yi kwaikwayo da manzon Allah, annabin sira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma siga ko kuma yanda ake karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim yana nan siga daban-daban, hanya daban-daban, amma in muka doki mafi inganci shine wanda yake Alkur'ani, sigan da Alkur'ani ya zo da shi shine inda Allah ke gaya mana a cikin Suratul Nahl, inda Allah ke cewa Suratul Nahl aya na 80 da aya na 98, Allah subhanahu wataala na ce mana fa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz. Kaga nan fasta'iz ɗin nan horo ne, ma'ana ka ce a'udhu billah. Sallah ce fasta'iz billahi minash shaitan, fasta'iz billahi minash shaitanir rajim. Allah subhanahu wataala wai duk lokacin da zaka karanta Alqur'ani ka nemi sari daga Allah subhanahu wataala ga barin shaitani jefefe. Wannan siga na a'udhu billah minash shaitanir rajim ita ce siga wanda yake an fi dacewa a kai. Sannan akwai kuma siga na a'udhu billahi sami'il alimi minash shaitanir rajim. Ana danganta wannan siga cewa wani sa'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana amfani da wanga siga, amma wa'insu malumman kuma suna ga cewa Bai inganta ba, kamar yadda Imam Shatibi mai Hirzul Amani, mana mai wanda ya rubuta kasida sama ga 1000 akan hada kira'a na Alkur'ani guda bakwai nan baki ɗaya. Yanayin isti'aza, ita isti'aza a wurin karatun Alkur'ani, inda za ka fara wurin fara karatun Alkur'ani, tana da yanayi guda biyu ne. Shine in ma a yi a karanta isti'azan a bayyane ko a karanta ta a sirrace. In ma ka karanta ya fito a ji, ko ka karanta kai kawai ka karanta ne a zuciyanka. Yanayi na farko shine a bayyanar da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. An so ka bayyanar da a'udhu billahi minash shaitanir rajim a wurin wani wajaje guda biyu. Na farko, lokacin da za ka yi karatu, karatun kan nan bayyananne karatu ne, kuma akwai wanda ke wa'anda ke sauraronka ko akwai wanda ke sauraronka. A yayin da za ka yi karatu, za ka fara karatun Alkur'ani, kuma karatun nan karatun bayyanarwa ne, kuma akwai masu sauraronka, ana zaune ana sauraronka, ba ka farawa kai tsaye ka shiga cikin karatun. A'a, a wannan lokaci an so ka fara da a'udhu billahi minash shaitanir rajim tukuna ka doki karatun da za ka yi ka ci gaba. Sannan yanayi na biyu, idan kana karatun Alkur'ani cikin jama'a, misali wurin koyon Alkur'ani ne, misali wurin karatu ne na Alkur'ani, sai ana zamne a cikin jama'a za a yi karatun, amma kai ne wanda za ka fara karatun. Misali za a karanta cikin ana karatu makaranta, an kai wani sura, yau za a tashi daga suran da an ka kwana ko ayan da an ka kwana. In kai ne farkon wanda za ka yi wannan karatun, to lokacin nan an so ka karanta ayan nan ko kuma ka karanta, ka fara karatun nan da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan shine yanayi guda biyu a wurin bayyanar da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Amma wurin da ake faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim a sirrace, zaka faɗi ne ba a bayyane ba, an so ka yi wannan ne a wayansu wujaje guda huɗu. Na farko, lokacin da kake karatu, karatun nan kai kanka kana yin shi ne a sirrace. Misali kana zamne ne kana karatun Alkur'ani amma a sirrace, ba kana karatu ne a bayyane ba. Lokacin wurin farawanka sai ka yi isti'azan nan a sirrace a zuciyanka, ba za ka faɗi ya fita ba. Sa'annan lokacin da kuma kake cikin jama'a, kamar wurin karatu, koyon karatu, sai ana karatu, karatun ya kai kanka amma ba kai za ka fara karatun ba, an so daga wannan wurin ka yi a'udhu billahi ko ka yi isti'azan nan a cikin zuciyanka, ba ka bayyanar da shi ba. Na uku, a yayin da kake karatu a cikin sallah, ko za ka kana sallah, sawa'an kai ne liman ko kuma kai kana bin liman ne ko kuma kana sallah kai kaɗai ne, wannan lokaci wanga kuma magana ana magana ne kan sallah da ake bayyanar da karatu, domin sallah da ba bayyanar da karatu daman karatun a sirrace ne. To wannan lokaci in kana sallah, sawan kai ne liman ko kana bin liman ne ko kuma kai kana sallah kai kaɗai ne, to lokacin nan idan za ka yi karatu za ka ansu ka karanta a'udhu billahi nan a sirrace tukuna ka ci gaba da karatunka. Na huɗu na ƙarshe, in kana karatu tsakanin a cikin jama'a, kuma kana karatu a cikin jama'a kuma ba kai ne wanda za ka fara karatun ba, lokacin nan an so ka karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim nan a sirrace ba da ka bayyana ba. Wannan a taƙaice shine wajaje guda huɗu da an kasu lokacin da za ka karanta Kur'ani ka karanta a'udhu billahi nan a sirrace. Za mu je hutu ɗan takaitaccen lokaci, in mun dawo mun ci gaba da karatunmu.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Shin kana samun matsalar samun tashar talabijin na gaskiya? To saurara ka ji. Na farko, ka nemi allon dish da kuma receiver.
Sannan ka nemi ƙwararre wanda zai haɗa maka a kan Eutelsat 7B 7 degree mita 126 da 00 KU Eutelsat 7B 7 degree East. Polarization ɗinmu H ne, symbol rate ɗinmu kuma 30000. Ku more tashar talabijin Hausa na farko da muke yada shirye-shiryenmu a kan HD, kuma muna nan a wasu sassa na Afirka, Asia, Turai da Amurka. Ku kasance da mu a kan shafukanmu na sada zumunta wato Facebook, YouTube, Twitter da Instagram. Gaskiya TV, muna samar da inganci.
Barkanmu da sake dawowa. Har wa yau kuna tare da mu ne a Gaskiya TV a cikin shirinmu na koyar da Alkur'ani mai girma. Gabanin mu je hutu, ina bayani ne dangane da wajaje da an kaso ka karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim a sirrace da kuma wajajen da zaka karanta shi a bayyane. Muka nuna wurin da zaka karanta a'udhu billahi ko isti'aza a bayyane wajaje guda biyu ne. Na farko, lokacin da zaka karanta Alkur'ani sai akwai waɗanda ke sauraron ka, kuma karatun nan kana yin shi ne a bayyane, to an so ka karanta a'udhu billahi a bayyane. Sa'annan na biyu, ana cikin jama'a za a yi karatu, sai kai ne wanda zaka fara karatun, an so ka karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim a bayyane. Wurin da kuma ake karanta a'udhu billahi a sirrace wajaje ne guda huɗu an kaso ka yi shi a sirrace. Na farko, idan kana karatu, karatu ne a sirrace, misali karatun da kake yin kai kana yi ma kanka ne, ba kana yi ne a ji ba, to lokacin a'udhu billahi sai ka yi shi kuma a sirrace. Sa'annan idan kana karatu Alqur'ani amma ana karatu ne jama'a, ana bayyana karatu, she ba kai ne wanda zaka fara ba, in karatu ya kai kanka lokacin nan ka karanta shi a sirrace sai ka ci gaba da karatu. Sa'annan lokacin da kake karatu a bayyane kai kadai, ba wanda ke sauraron ka, lokacin in zaka fara karatun kai kadai ne, sai kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim ma kai kanka kai kadai ka saula ka ji. Sannan na huɗu, lokacin da kake cikin sallah, sawa'an kai ne liman ko kana bin liman ne ko kana sallah ma kai kadai, wurin sallanka, sallan da ake bayyanar da karatu, wannan wurin a'udhu billahi minash shaitanir rajim sai ka karanta shi a sirrace makanka. A'udhu billahi ko kuma isti'aza tana da wayansu huskoki a wurin bayyanar da ita. Manufar bayyanar da a'udhu billahi minash shaitanir rajim shine domin mai sauraronka ya mai da hankali, ya sa hankali, ya saurari maganar Allah da kuma karatu da zaka yi daga tashin farko lokacin da zaka yi karatu. Alabashin shi mai sauraronka ko kuma wanda ke kusa da kai zai ji kai karatun Alkur'anin nan, wani abu daga cikin Alkur'ani ba zai sere masa ba, ya iya ya saurara ya gane tun karatun farko har inda za a aje karatun. Akan wannan ne yin a'udhu billahi minash shaitanir rajim kusan ya zamo shine babban alama da ke gwada cewa bawa zai karanta Alkur'ani. Sannan ta ɓangaren huskan ɓoye a'udhu billahi ko kuma karanta a'udhu billahi a sirrace, wannan kana yi ne domin ka bambanta tsakanin maganar Allah da wanda ba maganar Allah ba. Misali, kana zamane ne ko kana karatu sai wani zai wuce ya yi maka sallama, kuka yi magana, ka yanke karatun sai kuka yi magana tsakanin kai da mai shi. In mai shi ya wuce za ka ci gaba da karatun, sai ka yi a'udhu billah amma a sirrace, domin ka bambanta tsakanin maganan da ba na Allah ba da maganan Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan a taƙaice shine karatuttuka da yake ya dangane a'udhu billahi minash shaitani arrajim. Bayan kai a'udhu billahi minash shaitanir rajim a wurin karatu, sai ka kawo bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim ba bambanci me kake faɗi, kace da sunan Allah mai jin kai mai rahama nake karatun Alkur'ani, ko kuma zan karanta abin da zan karanta ga. Ba bambanci tsakanin malumma baki ɗaya akan cewa bismillahir rahmanir rahim juz'i ne ko kuma juz'in aya ne a cikin suratu An-Naml. Sa'annan kuma sun ka dace akan cewa bismillahir rahmanir rahim ita ce aya na farko a cikin suratul Fatiha, amma sauran surarraki. Sa'annan kuma sun ka dace Akan cewa Suratu Tauba ba Bismillahir Rahmanir Rahim a farkonta. Ma'ana in ka kare Suratu Al-Anfal, ba Bismillahir Rahmanir Rahim tsakanin Suratul Anfal da Suratu At-Tauba. Sai sun kai saɓani a wurin cewa sauran surorin Alkur'ani, shin Bismillahir Rahmanir Rahim aya ne a cikin suran ko kuwa ba aya ba? Wa'insu malumma sun tafi kan cewa aya ce, domin ba za ka iya ganin wani sura fashe ka gan Bismillahir Rahmanir Rahim na tare da ita. Sa'annan akwai hadithi wanda yake ya tabbata a gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda manzon Allah, hadisi wanda yake ingantacce ne, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ya kasance bai gane ƙarshen sura da farawan wani sura na farko har dai lokacin da mala'ika Jibrilu zai ce masa Bismillahir Rahmanir Rahim. Daga nan sai ya gane cewa a'a, ai wancan sura da ake gaya min ayoyin, yanzu suran ta cika. Da zarin mala'ika Jibrilu ya ce masa Bismillahir Rahmanir Rahim, lokacin ya san zai shiga sabuwar sura, wancan suran ya bar shi. Sun kai hujja da kan akan wannan kan cewa Bismillahir Rahmanir Rahim tunda ba za a barta ba, tunda ba za a rubuta sura ba fashe an kawo, to tana daga cikin aya ce a cikin farkon aya ne a cikin kowane sura, kamar yanda ta zamanto farkon aya ne a cikin Suratul Fatiha. Sigan kuma kamar da na faɗi shine Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan shine siga na basmala ko kuma Bismillahi Rahmanir Rahim, wanda an kasu kowane lokaci zaka karanta Alkur'ani, zaka fara. Mun zo mu yi bayanin na ne ya zamanto ake bukatan ka kawo Bismillahir Rahmanir Rahim in kana karatun Alkur'ani. Amma lokacin da kake karanta kana sakiyan sura, ba farkon sura ba, wanga muna maganan batun farko, in zaka fara kowane sura dole ne ka karanta Bismillahir Rahmanir Rahim, domin Allah ya kawo shi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana shi Annabi bai gane bambancin tsakanin ko ƙarshen wani sura da farawan wani sura fashe da Bismillahir Rahmanir Rahim. To wannan ya tabbata mana cewa bawan Allah, duk lokacin da zaka karanta Alkur'ani, in zaka kamo daga farkon sura ne, to sai ka yi Bismillahi Rahmanir Rahim tukuna ka shiga cikin suran. Amma in kana karatu sakiya, wani zaka fara wani ɓangare ne ko wani gaba ne a cikin suran banda Suratu Tauba, inda yake Suratu Tauba farkon ba a karanta Bismillahir Rahmanir Rahim. Sa'annan kuma in kana cikin za ka karanta wani aya ne daga sakiyan Suratu Tauba, malumma sun kari juna, wa'in suna ga cewa an iya kawo Bismillahir Rahmanir Rahim, amma mafi ingancin zance shine ba a kawo wa tun da ba a fara da ita ba, ko sakiyan ma ba za ka kawo Bismillahi Arrahmanir Rahim. Akan wannan ne Imamu Shatibi, wanda yake malami ne a wurin ilimin Alkur'ani mai girma, inda Imamu Shatibi, wanda yake kamar yadda na ce ƙwararre ne a wurin ilimi na Alkur'ani, kuma yana cikin waɗanda yake su ne waɗanda sun kayi hidima da waɗannan kira'at na Alkur'ani da ya kai gare mu a yau. Imam Shatibi na cewa wa mahma tasilha aw bada'ta bara'a litanziliha bisayfi lasta mubasmila. Wai kowane lokaci ko ya kake karanta Alkur'ani, shi ka kai ƙarshen Suratul Anfal, zaka kama da farkon Suratul Tauba. Mun zo mu yi bayanin gaba. Yace saboda Suratul Tauba nan ya sauko ne, Allah ya saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a cikin yaki, to ba a farawa da Bismillahi Arrahmani Arrahim. Wannan shine zance mafi inganci a wurin karanta Bismillahir Rahmanir Rahim. Huskoki ko kuma yanayi inda yanda ake jero Bismillahir Rahmanir Rahim, inda ake karantawa, yana da huska ne guda huɗu. Na farko shine qat'ul jami', shine a raba tsakanin ukun duka, domin ababai guda uku ne. Shine ƙarshen sura, a'udhu billahi minash shaitanir rajim da Bismillahir rahmanir rahim, sa'annan da farkon sura. Qat'ul jami' na gwada cewa ka raba tsakanin wa'anga guda uku.
Shine lokacin da zaka karanta Alkur'ani, ai ka kamo daga a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, tukuna ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. To waɗanga guda uku, huska na farko a wurin karanta bismillahir rahmanir rahim shine a rarraba tsakanin ukun duka. Misali, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. In kai haka, ka yi qat'ul jami' kenan, ma'ana ka rarraba tsakanin ukun duka. Na biyu shine qat'ul awwal wa wasl thani bil thalith, shine ka raba tsakanin na farko da biyun karshen, sai ka hada tsakanin na biyu da uku. Misali, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka raba, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah. Kaga lokacin ka hada tsakanin na biyu shine bismillahir rahmanir rahim da farkon sura. Na uku shine waslul awwal bithani wa qat'u thalith, ka hada na farko da na biyu, sai ka saya nan, sai ka doki na ukun shi kade. Shine misali, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Kaga lokacin ka hada farko shine a'udhu billah da bismillah, sai ka saya, sai ka raba tsakaninsu, sai ka kawo alhamdulillahi rabbil alamin. Na hudu na karshe, waslul jami', kamar yadda ka yi na farko, ka raba tsakanin ukun duka, na karshen ga kuma sai ka hada tsakanin ukun duka. Shine أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. Kagan kai haka, ka raba tsakanin waɗanga ukun duka. Wannan shine abinda ake bukata a wurin hada bismillahir rahmanir rahim da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Amma idan mai karatun Alkur'ani zaka karanta, cikin karatun kan ka kai karshen suratul Anfal, sai zaka hada suratul Anfalin da suratul Tauba. Kada mu mance, da yake suratul Tauba ba bismillahir rahmanir rahim, lokacin yanda zaka yi ne, zaka hada karshen suratul Tauba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka saya tukuna ka kamo farkon suratul Tauba. Sa'annan na biyu shine ka karshen suratul Tauban, in ka suratul Anfal in ka kare, sai ka yi shuru, ka yi sakta, ma'ana ka yi shuru ɗan seconds tukuna ka kamo farkon suratul Tauba, ba da ka kawo bismillahir rahmanir rahim ba. Wanda in Allah ya kai mu sabon zaman mu, mun kawo misali akan wannan domin karancin lokaci. Har wa yau kada ku mance, za ku iya turo mana sakonninku na karatuttukanku. Allah yadda in akwai gyara mun yi gyara. Kuma har wa yau muna kara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan karatuttuka da muke yi, Allah ya sa cikin mizanin ayyukanmu. Sannan ku kuma da kuke bibiyan mu, Allah ya ba mu duka lada, ya hada mu duka a cikin lada na Alkur'ani da albarka na Alkur'ani. Wannan gidan talabishin kuma Allah ya kara mata albarka, ya kara mata bunkasa. هذا والعلم عند الله، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله.
حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان، يا حامل القرآن، قد خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان، يا دائم الترتيل للذكر والتنزيل، بشراك يوم رحيل ستفوز.
Gaskiya TV, samar da inganci.